Babul muhafazati ala ma atadahu min alkhairi, babin da yake magana akan kiyayewa akan abin da mutum ya saba na alkhairi. Babul muhafaza, babin da yake nuna matuƙar kiyayewa da ba da kulawa ala ma atadahu, a bisa ga abin da dan adam ya saba yin sa min alkhairi, na alkhairi. Ka saba yin wani alkhairi, to so ake ka kiyaye, ka rinka yi, kada ka daina. Kar ka zo ka saba kullum ka tashi da safe sai ka karanta Alqur'ani izu 1, ka ɗauki lokaci kana haka, kuma wata rana shikenan ka daina duk kamar an ɗauke wuta, a wata 3 baka yi komai ba. Kar ka saba Litinin da Alhamis kana azumi, sai kuma wata rana abin ya zo ya tafi, imanin ya samu rauni, sai ɗaya ya ci galaba a kanka, aka yi wata 5 wata 6 babu wannan azumin, ka manta da shi. So ake duk abin da ka faro na alkhairi ka dawwama a kai, ka daina. Shi yasa ake so karan fari ka ɗauka kaɗan, dan ɗauka kaɗan ka ci gaba da yi ya fi daɗi. Ta iya yiwa wani ya ɗauki Litinin da Alhamis, Litinin da Alhamis, ya jure, ya yi shekaru aru aru, ba zai bai daina ba, yana da ƙarfin imani, yana da himma, yana da ƙwazo. Amma ta iya yiwa wani idan ya fara zai daina. To a nan tun farko sai ya ɗauki azumi 3 a kowane wata, domin idan Litinin da Alhamis, Litinin da Alhamis ne, kowane wata azumi nawa? 8. Domin kowane mako azumi 2, 2 sau 4 kaga 8 kenan. To da wanda zai ɗauki 3, wanda ya fi sauƙi? 3 zai fi sauƙi, kila kuma za ka fi jurewa. To da a ce ka ɗauka kana yi 8 kowane wata, Litinin da Alhamis kenan, ka zo wani watan ba kai ba, wani ya sake zuwa ba kai ba, gara ka ɗauki azumi 3 a kowane wata kuma ya kasance ba ka dainawa, a kowane wata sai ka yi su. Muhafaza, ana son mutum ya yi muhafaza akan abu. Ma'ana da ka ɗauki abu mai yawa wanda zaka kasa, gara ka ɗauki abu kaɗan wanda zaka iya. Kila wani ya ce ya ɗaukan wa kansa ya ɗaukan wa kansa alƙawari tsakanin shi da Ubangiji, shi kaɗai ya sani, ba wanda ya sani, duk juma'a zai ciyar da mutum 10. Kaga wannan aiki ne na alkhairi, duk juma'a ya tanadi abincin mutum 10. To amma kuma kila wata juma'a ta zo ya kasa, to amma ya ɗauka duk juma'a mutum 2, ta yadda zai shekara bai fashi ba, ya fiye ɗauka duk juma'a mutum 10, ya wata 2 yana yi, wani watan ya zo bai ba gaba ɗaya, sai a wata na 3 ya ci gaba, wata juma'a da ya ƙetare. Dawwama a kai ya fi tarin lada sama da mai yawan da ba a dawwama a kai. Kaɗan da za a dawwama a kai ya fi lada sama da mai yawa wanda ba za a dawwama a kai ba. Wannan shine abin da wannan babin zai karantar da mu. Malam ya ce qala Allah ta'ala inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa qala ta'ala wa la takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Fadin Allah ta'ala inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Ubangiji baya canjawa abin da ke tattare da mutane, baya musanya abin da ke tattare da mutane hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun musanya su da kansu. Abin nufi, idan mutane suna cikin ni'ima, Ubangiji baya musanya ta da wahala da musiba, sai in su ne suka musanya daga aikin da'a suka koma sabo. Haka idan mutane suna cikin wahala da kuncin rayuwa, Ubangiji baya canja musu da yalwa har sai in su ne suka musanya sabo din ta hanyar tuba da aikin alkhairi. Ma'ana duk lokacin da kake cikin ni'ima, Ubangiji baya canja ta da mai da wahala, sai in kai ka canja daga aikin da'a ka koma sabo. Haka duk lokacin da kake cikin wahala, to akwai sabo da ya jawo ta. Zahar al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk musibar da kuka ta faru ku ko ja kawunan ku, to Allah ba zai musanya ta ba haka kawai ta hanyar addu'a, sai in ku kun canza daga hali da rashin kirki zuwa ga halin kirki, sai Allah ya canza muku daga wahala da zaman ɗarɗar da rashin security zuwa ga hali na yalwa da kwanciyar hankali da walwala da zaman lafiya. Shine ma'anar inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma. To me dangantakar wannan aya da babin? Dangantakar ayar da babin, kamar malam yana so ya ce mana lokacin da kai dawwama akan aikin alkhairi kake yin kullum kullum, to kuma Allah na nan shi kuma yana maka tanadin lada na wannan kullum kullum din, in aikin kullum kullum ne ko mako mako ko na wata wata. Allah ba zai soke ladan nan ba sai in kai ka daina. Duk lokacin da baka yi ba shi kuma sai me? Sai soke ladan kenan, ba zai canza, ba zai rubuta maka tun da baka yi ba. Sannan ba za a ci gaba da rubuta maka ba sai ka yi me? Sai ka dawo ka ci gaba da yi. La yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Wato kaga a nan yana kallon faɗin ma'anar ayar zai shafi hatta wannan. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada ku kasance kamar wadda ta warware kitsanta, min ba'di quwwatin, bayan ta ɗaura shi da ƙarfi sai ta warware shi, an kasan sili-sili daban-daban ta warware shi. A nan gurin Ubangiji na cewa idan kun kulla alkawali to kar ku zo ku kwance shi. Ma'ana idan kun fara aikin alkhairi kun ɗauri himma kan haka, to kar ku zo ku daina. Haka in kun yi alkawali kar ku kwance. Domin an siffanta wadda ba ta da aiki sai ta tufka gashi, idan ta gama kitsan kuma sai ta zo tana sa kibiya tana kwancewa, sannan idan an jima ta sake tufka, idan an jima ta zo tana kwancewa. Mai wannan halin za a ce mata mahaukaciya ko mai hankali? To haka wato kamar munanawa ga wanda zai alkawali kuma ya ki cikawa, yayi ya kin cikawa, wato kamar haka yake, wato kamar mahaukaci ne. Ha kuma wanda zai fara aikin alkhairi wato ya zo ya watsar, ya sake fara, ya sake watsarwa, wato kenan kamar ba ya da cikakken hankali na gano kyakkyawar aƙiba da ke cikin dawama. Shi yasa ya samu kansa. Inda yana da cikakken hangen nesa na kyakkyawar aƙiba da ke cikin dawama kan aikin alkhairi, to da ya fara bai daina ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul a'mali ila Allah ma dawama alaihi sahibuhu wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine aikin da mai shi ya dawama kai, ko da kankani ne. Wane ce kullum sai ya izu ɗaya, amma wata rana yayi wata rana ya ki. Wane ce kullum sai ya karanta aya 10 amma ba fashi. To wannan mai aya 10 shi Allah ya fi so saboda wancan mai izu ɗaya, saboda mai ya dawama yayi istimrariya. Wane ce kullum sai ya ce da miskini 10, wata rana yayi wata rana ya ki. Wane ce kullum zai ce da miskini ɗaya amma ya dawama a kai, to shi Allah ya fi so su zama miskini 10. Wato kenan an fi so idan mun fara aikin alkhairi kar mu daina. Ko mun yawan abin da muka yi baya kar mu ga yawansa, mu kalli yawan wanda ba mu yi ba, sannan mu kalli waɗanda suka fi mu aikin alkhairi din. Lafazin al'ankas jam'u niks, jam'i na kalmar anniksu, wa huwa al-ghazl al-manqud, shine dukkan wata tufka da aka yi amma aka warware ta, zare da aka tufka shi sannan kuma aka warware shi, ko gashi da aka tufka shi sannan aka warware shi, shine al-ghazl al-manqud. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce, wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fa tala alaihimul amadu. Su mummunai wala yakunu, kada su kasance kallazina utul kitaba min qablu, kamar waɗanda aka bai wa littafi a da, fa tala alaihimul amadu, suna cikin aiki da littafin sai lokaci ya tsawo, fa qasar qulubuhum, yau da gobe yau da gobe sai suka tasu suka je kashi. Ko mummunai kar ku zama kamar su. Yahudu farkon lamarin su shiriya ne, daga baya ne zamani ya zamani suka kasa dawoma akan shiriya suka musun ya tara bata. Nasara farkon lamarin su shiriya ne, daga baya ne zamani ya tsawo sai suka kasa dawoma akan shiriya sai suka yi suka canja ta hanyar bata. To ko mummune kar ku zama su, shine wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kada mummune su kuskura su zama kamar waɗanda aka bai wa littafi da, wa tala alaihim al-amadu, lokaci sai ya tsawaita a gare su yau da gobe yau da gobe, fa qasat qulubuhum, sai zukatan suka kekace suka bushe. Da wa'azi na ratsa su ya daina ratsa su, da suna son alkhairi suka zo ba sa son alkhairi. Wa kathirun minhum fasiqun. Allah tsare mu. Wa qala ta'ala fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha. Allah ya zargi waɗansu daga cikin waɗanda suke da'awar biyayya ga Annabi Isa ce fa ma ra'awha, ba su kiyaye abin da suke a kai ba na alkhairi ko na aiki, haqqa ri'ayatiha, kyakkyawar kiyayewa, hakikanin kiyayewa, ma'ana sun fara amma ba su kiyaye ba sai suka watsa. Yana nufin faɗin ma'anar wannan aya ko daidai wannan gaba a iya ɗaukar ta ga dukkan mutumin da yake yana aikin alkhairi amma kuma ya kasa dawama akai daga baya ya watsa. To kaka irin wannan yakan samu mutum, me maganin sa? Yanzu yau daga fara karatun Riyadus Salihin yau shekara nawa? Shekara nawa? Kun san dai tun wasu A'a, ba wai ka san mun yi fashi a tsakiya lokacin da na tafi karatu. Saboda in je Sudan in dawo, in je Sudan in dawo. Mun yi fashi na wajen shekaru 2, ko da kimanin Nasiru ya ci gaba. Da haka ba za a ƙirga shi a fashi ba, duk tunda karatun ya ci gaba bai tsaya ba gaba ɗaya illa iyaka. Ma'ana shekara kusan 5 zuwa 6. 5 ne zuwa 6 da fara karatu. To da wahala yanzu idan ka yi sa'a ka samu cikakkun mutum 30 a nan waɗanda da su aka fara har zuwa wannan babin na yanzu. Daga darasi na 1 zuwa yau darasi na 80 da nawa? Da bakwai. 99 ne ko? Don a hakikanin gaskiya akwai fuskokin da da kullum su ne a nan yanzu kuma duk ba sa nan, karatun masu daina zuwa. A ba wata tafiya da suka yi, ba wani kariya da ta yi. Akwai waɗanda suna nan da ransu waɗanda suka yi. Illa ya gaba mara auha kare ayyati hari kawai. Ko ba haka ba. Kamar ya karatu canza musu. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Galibin mutane ba sa iya dawama ne akan abu. Za ka ga akwai lokacin da kake da karsahi kamar kar ka daina, kamar kar ka daina. Da kayi fashi ɗaya kai na biyu sai shaidan ya sa maka jin gardin fashi. Shikenan sai ga wani daga wannan kuma ya daina kenan. To me maganin wannan? Magani idan ka fara kar ka so sai kar ka wasa. Idan ka fara ka ci gaba. Ah, so daidai amma ko kaga ai ba abu ne da zai dawo mutum ba. Shi na kullum kullum shine zai dawo mutum. Ina fata mun fahimta. To ballantana a ce ka koma karatun da ake na Sahih Bukhari har aka sauka aka shiga waye aka sauka aka shiga Muslim aka. Sai ka samu wani an fara darasin farko da shi ba a zo tsakiya ba ya daina. Wani an fara daga tsakiya ba kai ƙarshe ba ya daina. Wani an fara a rukunin kashi 1 bisa ukun ƙarshe, kwata ɗin ƙarshe na littafin akai da shi. Shi kuma da aka sauke shi kuma ya daina. Lokacin da aka sa sabo waɗansu kuma suka sake zuwa. Da ya kaga mutum ya da goma sai wanda yake da ƙarfin hali. Ban ce ba ko waɗanda suna da ƙarfin halin da za su yi ta abin nan. Kila dai waɗanda suke kiyayewa su ne masu kasa ba sa fashi. Su ma kuma akwai wata maslaha ina ganin da sai da ko ba maslaha tsakani da Allah. Akwai maslaha. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل. متفق عليه. An karbo hadisi daga Abdullah bin Amr bin al-As, Allah shi kare ta a gare shi. Qala ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya ce da ni, ya Abdullah, ya kai Abdullah, la takun mithla fulan, kar ka zama kamar wani. Manzon Allah bai san sunan wancan wanan ba, ya sani, amma ya ɓoye sunan dan kare fallasa shi. Tunda makasudi shine a gane abin da yayi wanda bai dace a yi koyi da shi ba, wai a gane sunan shi ba. La takun mithla fulan, kar ka zama kamar wani. Kana yaqumu al-layl, ya kasance yana tsayuwar dare na qiyamul layli, fa taraka qiyamul layl, sai ya watsar da qiyamul laylin kuma ya daina. To kai kar ka zama shi. Kaga a nan saƙon da Abdullahi ibn Amr ibn al-As zai fahimta, ga wani bawan Allah da yana qiyamul layli ya daina, manzon Allah ya ce kar in zama irinsa, in zo ina aikin alkhairi kuma in daina. Wannan ya faɗi qiyamul layli a matsayin misali, amma kowane irin abu. La takun mithla fulan kana yunfiqu ala al-masakin fa taraka al-infaq ala al-masakin. La takun mithla fulan kana yaqra'u al-qur'ana kulla yawmin juz'an wahidan fa taraka qira'at al-qur'an. La takun mithla fulan kana yasumu min kulli shahrin thalathata ayyamin fa taraka as-sawma. Duk ya shiga ciki. Kowane irin aiki na alkhairi, kiyamul laila ya ba ta kadai ce aikin alkhairi ba, amma manzo Allah ya ambace ta a matsayin misali dan ta shafi kowane irin aikin alkhairi. Ina fata mun fahimta. To shine malamai suka ce manzo Allah ya koye sunan Abdullahi, ya koye sunan wancan bawan Allah dan ba shine makasudi a gane sunan ba. Waɗansu suka ce a'a, Manzo Allah ya faɗi sunan ga Abdullahi din, shi Abdullahi ne da ya tashi ruwaya ya koye sunan, amma dai a zahiri za mu ga cewa magana manzo Allah ce, la takun misla fulan kana yaqumu al-layl fa taraka qiyam al-layl, muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim wato ainihin suka rawaito. To maganin daga cikin magungunan da za su sa idan mutum ya fara aikin alkhairi shine ya dawwama kai irin bibitar irin waɗannan hadisa, ya riƙa jin ya ga aikin alkhairi da irin na manzon Allah ba wanda ya fi shi aikin alkhairi, amma tare da haka bai taɓa cewa kuma ya daina ba, ƙara yi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har ma an ce da shi li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika ila siratin mustaqima. A wannan lokacin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, amma da irin yadda yake da ƙoƙarin ibada da kwazo da himma, to sai ka kai da baka da wannan matsayin bin babu aula ka zanto mai ƙoƙari da kwazo da himma. Kuma idan ya ga hadisi da manzon Allah ya ta kwadaitarwa dangane da dawwama akan aikin alkhairi, sai mutum ya wannan. Tuna irin waɗannan hadisai, sanin su da tuna su, bibita suna sa mutum ya ji ya ƙara kwazo. Sannan kuma kullum aboki na gari, aboki na gari yana da tasiri wajen gyaruwarka ko abin nan, aboki yana da tasiri wajen gyaruwarka ko lalacewarka. In nagari ne ka zama nagari, in ba nagari ba ne ba kuma ka bandare ka lalace. Da haka duk abin da mutum zai yi to yana da kyau ya samu aboki nagari. Babu abin da yake riba in an san inda ake sayar da shi da kuɗi za a saya a duniya. To amma abuta ɗin ta yanzu ta riga ta yi rauni matuƙa ƙwarai da gaske. A iya yin komai akan aikin da ba na alkhairi ba, amma aikin alkhairi ne sai ga ba za a iya yin komai ba. Dan yanzu abin mamaki, idan ka je ka samu ƙungiyar 'yan karta da suke yin karta, tabar masu ba ta tsufa, akwai cikakken haɗin kai. Amma sai ka je ka samu waɗanda suke a masallaci tabar masu ta tsufa, babu cikakken haɗin kai. Ya waɗancan abutarsu ta yi ƙarfi, tabar masu ba ta tsufa, ƙwallon turkin su baya mutuwa, amma na masallaci ne zai mutu, tabar masallaci ce za ta koɗe, kuma kowa na zuwa, kuma kowa zai gani. Illa iyaka idan mutum ya ga ba wadatacciyar tabarma, shi ba zai soya abin nan ba, illa iyaka sai darduma su zai riƙa zuwa da ita. In ya shimfiɗa ya gama kuma ya tashi ya ninke kayansa ya makale a bayan mashin ɗinsa ko a motarsa. To abutar mu ce ta wajen aikin alkhairi ya kamata ta zama ta ƙarfafa sama da abutar masu aikin barna a wurin barnarsu. Ka duba abutar 'yan karta, ka duba abutar 'yan kallon ƙwallon kafa, supporters na club kaza, ka ga yadda suke da zumunci da haɗin kai, sun yadda su haɗa kuɗi ko nawa ne don maslahar wannan club ɗin. A haɗa kuɗi a ɗauki mota a tafi Kaduna kallo, a tafi Jos, a tafi Abuja, a tafi Lagos, a yi waye, duk dan wannan. Sai ka duba kai mai addini ko mu masu addini me muke rabin wannan wanda ya shafi addini. To wannan ne zai sa ka gane matsayin addinin a cikin zuciyarka, kai da kanka ka faɗi matsayin girmansa da muhimmanci ko rashin muhimmancinsa a cikin zukata. Bai kamata kawai mu rinka karanta nassoshi ba kawai dan mu ji ilimin kawai mu ce. Tasirin ilimi shine a yi aiki da shi, shine mu yi wa halayyar mu juyin juya hali, a ga mun canja. Ba na nufin mu canja daga bil adam zuwa ga mala'iku, la ya'suna Allah ma amarakum wa yaf'aluna ma yu'marun. A'a, daga bil adaman da baya da kirki zuwa ga bil adaman da yake mai kirki, daga bara gurbi zuwa ga koda tsaka-tsakiya ne, in bai zama gaba ɗaya ba, wato komai da komai.